To, mun waye gari dai a Najeriya bankuna sun daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, kuma kun san waye ba su umarni? Godwin Emefiele. Uwa uba tsabar da aka shekara da shekaru ba a amfani da ita, har da bankunan da suka biya customers da tsaba yau ɗin nan. Idan ba ku manta ba kuma, Supreme Court, wato kotun ƙoli, ta ba wa federal government, gwamnatin tarayya, umarni da cewa a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe har sai an yanke shawarar ƙarshe. To a nan abin ya fara ba da ma'ana, domin kotun ta ba wa federal government umarni ne, ba CBN ta ba wa umarni ba. Idan ba ku manta ba, har babban lawyer Najeriya, wato Malami, ya fito yake cewa Supreme Court, wannan kotun ƙolin, ba su da hurumin da za su dakatar da CBN domin aiwata wannan dokar. Wanda daga baya kuma da shi da Baba Buhari suka fito suka yi mubaya'a. Mutane da yawa fa sun ce Baba Buhari da shi da Malami da CBN gwamna haɗuwa suke waɗannan gwamnonin wayo. Domin kuwa a fili sun fito sun nuna cewa sun bi dokar kotu kuma ba su saba doka ba. Inda a ce ba su bi umarnin kotu ba, to za hukunci zai hau kansu, amma sun bi umarnin kotu. Amma kuma tunda ba CBN aka ba umarnin ba, kun ga CBN sun ci gaba da aiwatar da abin. To dai a taƙaice, idan kana da kuɗi ba yana nufin yayi expire ba, amma ba za ka iya kasuwanci da shi ba according to CBN. Ga hanyoyin da kaɗai za ka iya bi wajen kabatar da shi, kuma daga 15 zuwa 17 ga watan February ɗin nan, in aka age wuce haka baka yi ba, to kuɗin ka yayi asara. Na farko, sun ƙara nuna ta a pejin nasu, sun ce wannan fa abin ba wai canja ma kuɗi za a yi ba, kawai za a sama kuɗin a account ɗinka ne. Ga hanyoyin da za a bi wajen canja, ku tsayar da bidiyon ku karanta. Gashi nan, sai ka je ka cike wani online form, sannan ka je ka saka bankin ka, sannan ka BVN number ɗinka, sannan dai har zuwa ƙarshe. Bara kuma mu jira mu ji gobe me za su ce.